Mace ba ta iya wasa da mijinta, ba ta san yadda za ta juya gidan ba a dawo wasa da dariya, akwai matsala. Mace ba ta san yadda su yi zolaya da ita da mijinta ba, akwai matsala. Ba ta ma san lokacin da za ta wa mai gidanta shagwaba ba, akwai matsala. Namiji duk inda yake da isa da sojanci ko ɗan sanda, duk inda yake da daba da taurin kai, wani lokacin yana da buƙatar wadda za ta mai shagwaba, kuma shagwaba yana da buƙatar haka, kuma yana da buƙatar mace mai sanyin hali, mai ɗabi'a irin ta mata. Ya ce wani abubuwan guda huɗu sai mace ta haɗa sannan take mallakar gidanta. Akwai matar da ita kullum a ɓacin rai take, kullum a tsinuwa take, kullum a dana sani take, kullum a wayo Allah take. Wannan gidanta ba zai taɓa yin daɗi ba. Dole a samu tsokala, dole a samu zolaya, dole a samu wasanni, dole a samu shagwaba, dole kuma a samu yarinta da ji da kai a gaban mai gida. Me yasa malam ya faɗi wannan? Sai ka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk na ɗauke dogayen bayanai da yi. Sai ce halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuka wa tudahikuha wa tudahikuka. Yace me yasa baka auri budurwa ba?